Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi ba'd. Yan uwa masu girma, muna mana sallama, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Daga dawowar mu a wannan shiri, wanda suke tare da mu, kun san muna bayani ne akan hanyoyi da matakai da shaitan yake bi yaga cewa ya halaka auliya ar-rahman, ya mai da su auliya shaitan. Muka ce tuni da ma wanda ba su yarda da Allah ba, ba su yarda da ranar alkiyama ba, ba su yarda da manzanni ba, ba su yarda da littattafai ba, ba su yarda akwai hisabi ba, wa'annan su ma sun zama shaidanun, suna tare da shi. Wa'annan ba su ya sha wahala ba. Wa'anda yake shan wahala su ne musulmai wanda suka tsayu akan addini. To ga matakan da yake bi, ga abin da yake so, an jera su ne bisa tartibi na abin da shi yake so. Tartibin farko, yana son kafirci ne da shirka, layin su ɗaya. Idan mutum ya ƙi a wannan tartibin, sai kawo shirka, wadda ita ma wato ainihin kankanuwa ita ce riya. Tartibi na biyu, ya kirkiro bid'a ya danganta musulmi. Wai musulmi gashi nan ko masa musulunci amma bid'a yake, ko masa musulunci, amma shi bai yarda kai bayanin sunna ba. Shi ya fi so ka gaya mashi abin da kawai ake yi, shi zai yi. To shi ma sharri ne shaidan. Anan ina kiran yan uwana almajirai da kuma malamanmu, idan an zo gaban bid'a da masu yin ta, to a dinga ɗaukan matakai na wato hikima wajen la'akartar da mutane. Domin shi mai yin bid'a galibi galibi yana yi ne a rashin fahimta, yana yi ne da kyakkyawan zato, yana yi ne domin ya samu lada, domin ya bar wani abu na jin daɗinsa, ya bar wani abu na duniyansa, yake wani abu na ibada, amma bai san ba ibada ba ce. Yawanci a cikin wato ainihin baka yawanci. Saboda haka mu yi hattara wajen yadda za mu kwaɓi mutane da usulubi mai kyau. Daga ciki ina ba da shawara ziyartar 'yan uwa wanda suke wannan abu, domin kar kawai da mutum ya bid'a kace kafiri ne. Ka yi hattara da wannan lafazin, domin ita ma bid'an daraja daraja ce, ko ka yarda ko baka yarda ba da wannan sai ai duk ɗaya ne. A'a, wata za ta fidda mutum daga milla, wata kuma tana iya barin sa yana musulmi. Saboda haka ai hattara. Ala ayi halin, shawarar nake bayarwa, ziyarta yana ciki. Ka ziyarci mutum gaba da gaba. Kun tashi anguwa guda, malami ne, almajiri ne, mai ƙoƙari ne wajen addini, amma kuma ga irin fahimtansa. Idan har ɗan giya da mai karɓar rashawa za a mai a hankali, to ɗan bid'a shine aula a je a same shi a nutse. Wani wannan abu ga yadda na fahimta, kai ne ka fahimta, ya annabi ya nasa? Domin kullum ina an koma ga manzon Allah sallallahu za a samu sauƙi. Domin muna rasa yan uwa da yawa saboda wannan matsala ta bid'a. Yan uwa da yawa a ƙasashe daban-daban, ziyarta da bayani da kyautayi tsakani. Ka je wajen mutum ko ɗan turare ko ɗan wani abu ɗan ƙanƙani, ko da ba ku fahimci juna ba dai, alal aƙal dai ka kai mai ziyara, ka mai bayani, ka mai kyauta, ba walaƙanci ba. Wani lokaci yana taimakawa neman wani wanda aka san zai fi iya bayani, zai fi iya samun wato ainihin saurara, kamar wanda ke kamar sa'ansa, kamar wanda zai iya fahimtansa, a ce to wani ya kamata ka samu wani fa ga abin da yi. Kar ka zai ce tsigiranci kamar ko rashin kunya. Duk waɗannan hanyoyi ne da za mu ce mun yi maganin wannan bid'a wacce ta bayyana. To akwai babban ta wadda ba wani magana, kaga mutum yana zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shedan ne ya zayyana masa wannan, wai yana cewa shi musulmi ne. Kai kana zagin sahabbai, ka yi zamani da su, baka ji irin abin da Allah faɗa kansu ba? Wai ka karanta waɗansu tarihi, ka karanto waɗansu shirme a kanka? Sahabban manzo Allah sallallahu sun yi hannu da shi, sun zauna da shi, sun yi tafiya da shi, sun yaƙi da shi, sun yi hijira da shi. Kai kana Najeriya ko kana Ghana ko kana Chad ko kana wani ƙasan da ma ba a yarda da Allah ba a hukuncin garinku, ka zo kai kana bayanin waɗannan mutane. Kai ko ɗan uwanka ne wanda yake raye yanzu, an yarda kai maganarsa baya nan na sharri.
Ina wala yaktabu ba'dukum ba'dha, ina ga wanda kai baka ma rayu da shi ba, tilka ummatun qad khalat. To yan bid'a kamar da ambata daraja daraja ne. Akwai waɗanda wuta ya kamata a buɗe musu, saboda daga gani kai ka san ɗan ganganci ne. To shi yasa shedan yana faɗa ma wannan ya kawo bid'a. Ita ce daraja ta biyu wadda yake amfani da shi wajen kau da mutane daga kasancewa auliya Rahman zuwa auliya shaitan, wadda ya shafi alwala walbara. Abu na uku, kaba'irai. Kaba'irai, shaidan idan ya ga kaki shirkan, kaki kafircin, kaki kanin su kuma riya, kaki bid'an ma, to sai zo maka mene? Sai zo maka wato kaba'ir, manya-manyan zunubai. Domin shi ya fi son ka bid'a ma akan manya-manyan zunubai. Eh, ya fi son haka. Ai kuma haka abin yake, da kai bid'a ka doge akai haka mutu, gwamma kai kaba'iri. Allah ya sauke kowanne daga cikin su. Kaba'irai irin su kamar shan giya, kamar su zina, kamar su rashawa. Kaba'irai su ne abubuwan da zaka ji Allah Tabaraka wa ta'ala yayi la'anta akan yin su. Yayi la'anta akan yin su. Ko ya ce mai yin su bai da imani a lokacin da yake yin su. La yazni zani, la yazni azani yazni wa huwa mu'min. Shi mai zina bai yin zina alhali yana mumini. Mai sata bai sata alhali yana mumini. Wayannan iyaran annabi sun yayi su daban-daban na nuna rashin imani. Malamai suka ce ba wai imanin ne gaba ɗaya fita ba, amma a lokacin da suke yin ta an zare imanin. Domin ai ya yarda da sallah, ya yarda da zakka. La yazni zani inda ma yazni huwa mu'min, bai zinan yana mumini, yana mumini a lokacin da yake yin an zare. Bayan ya kare a maida mashi. To malamai suka ce wannan ba ana nufin ya zama kafiri ba ne, a'a, amma ya yi barna babba. Sukan zo da lafuzan la'anta a cikin Alkur'ani mai girma. To wa'annan kaba'iran shi dan yana so a yi su, sai ga mutum ya zama fasiki, ya zama azzalumi saboda kaba'irai da yake yi, manya-manyan zunubai, su shan giyan nan, su cin riba, su annamimanci, su ƙarya, su haɗa faɗa tsakanin wane da wane, duk yana cikin kaba'irai na zunubi, musamman ƙarya, musamman kuma yi da wani. Saboda haka mu yi hattara da wannan, mu tsare bakunanmu, mu zanto masu tsare bakunanmu. Duk maganar da za ka yi ka tsare, sai ka ga akwai buƙata kai, in ba buƙata kai shiru. In ka sake ko ka faɗa to akwai matsala, domin ko alkhairi ne ko sharri za a rubuta maka. Kaba'irai su ne mataki da shaiɗan yake bi ya halaka mutane. Cikin abin da shaiɗan yake bi banda kaba'irai manya-manya, akwai saga'ir, ƙananan zunubai. Wato kaki wannan, kaki wannan fa kenan, daraja daraja ne. To sai zo ya ƙawata maka ƙananan zunubai, kai ta yin su ko da yaushe, ba ji ba gani, har ma ka fi jin daɗin ka yi su, saboda shari'a ya ce maka to menene, Allah ta'ala dama ya ce zai gafarta su, da alwala ma an kai an gafarta maka, in kai sallah ma duk zunubanka tsakanin azhar da lasar an gafarta, tsakanin magariba lasar da magariba an gafarta, tsakanin magariba da isha an gafarta, tsakanin isha da asuba an gafarta, tsakanin juma'a da juma'a an gafarta, tsakanin Ramadan da Ramadan an gafarta, tsakanin umra da umra an gafarta, tsakanin haji da haji an gafarta. To menene? Ko malamai sun yi tufaki dukkan su babu sabanin cewa sagayar kan ba a maganar su, an gafarta su. Ko alwala kai, ruwan alwala ya kankare su. Saboda sai mutum ya doge ya ta yi har ya kai darajar baya girmama Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya haramta wannan abu, baya girmama Allah. Domin ai Allah ne ce kada a yi, ko saga'ir ne ko kaba'ir ne, ai umarnin daga wa? Daga Allah. Shi Allah ake dubawa ba ma zunubin ba, shi ya ce kada a yi. Cikin rahamarsa ne da tausayinmu sai ya raba zunubai daban-daban. Da ya ga dama sai ce duk ɗaya ne, ai yayin umarni ne kada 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 a yi, kuma ka yi. Ina mutunci wani babban cewa ne kara je nan wajen, kara tsaya wannan ƙofar, kara zauna a nan, ka zo ka yi. Ai abin da ake nufi ka saba. Amma saboda ramin Allah a kanmu da irin rauninmu da ya sani da Da irin rahmar da yake so ya mana, da aljannan da yake so ya samu, sai ya raba zunuban waɗansu ma ko baka tuba an yafe maka su. Shi yasa iyyakum wal muhqirat az-zunub, annabi yana kuban mu kar mu dinga kankanta zunubi, mu ce to ai wannan ƙarami ne, alaman munafurci ne mutum ya dinga haka. Shi mumini in yayi kankanin zunubi damuwa yake shiga, shi kuma munafiki da ma yadda ka san ya kada kuda a hancinsa bai damuwa. To shi shedan in ya bi wa'annan matakan uku da muka ambata da farko ya gagara, sai ya zo ya ƙawata maka saga'ir. Sai ga mutum malami ne mai daraja mai matsayi cikin jama'a, amma shi saga'ir baya ma damunsa, ba ya damunsa, ba abin da ya dame shi, saboda ai ba wani zunubi ba ne wanda za a tsaya. To kaga wannan ka so mazamantowa cikin auliya a shaitan, dan da kaɗan da kaɗan zai jawo. Ka san shaitan waye ne da shi. In kana ustazu misali, kana liman ko kana shugaban wani abu na addini, ya san ba za ka yi zina ba, ya san ba za ka sha giya ba, to sai ya kawo maka abin da za ka yi, sai ya kama annamimanci a masallaci. Yan wani liman yana yi da waɗansu a cikin masallaci ranar juma'a ya ba wa sallah jama'a, saboda shaitan ya san inda zai kamo shi. Amma da zai ce wani zo ka yi zina, ba zai yi ba. Sai haka shi professor ne na ɓadda jama'a, ya karanci kowa, ya san da zai bi da kowa. Saboda haka sagayir kada malamai ko almajirai ko ahli sunna musamman da ke sun fi kowa sanin rabe-raben da Allah ta'ala ya yi saboda ya mana sauƙi, kar a dinga renawa, yana iya kai mutum ga halaka. Allah ya tsare mana imani. Mataki na biyar da shi ke ɗauka shine ya shagaltar da kai, ishgalihi bil mubahati, sai ya shagaltar da kai ka dinga yin mubah. Abin Allah ya yarda da shi ba zunubi ba ne, ba zunubi ba ne, to sai ka shagaltu da shi. Tunda ka ƙi wa'yancan, shi dai yana neman ya ƙulla ma sharri. Shi ɗan ya buga wannan, ya buga wancan, ya buga wannan, to sai ya zo tunda kai ka yarda ai akwai mubah, abin da Allah ta'ala ya halatta, to sai ya shagaltar da kai da shi, har in baka mai da hankali ba sai ka fada cikin tarkon kaba'ir. Misali, sai ya shagaltar da kai da yawan cin abinci. Ya mutum ya ci abinci har wuya ya kasa tashi, ya ci farfesun talo-talo, ya ci farfesun kifi, ya ci farfesun, ya sha sabon alab, ya sha 20 alab, ya sha abubuwan shaye-shaye duka ya cike, ba ya san ma a kira sallah saboda ba zai iya tashi ba. Kaga mubah ne asali, to amma fa ta so mu kai shi darajar da za ta hana shi yin abin da aka sa shi. Haka nan bacci, bayi ne kai bacci, to sai ya buga ya buga sai ya ƙawata ma bacci, kai bacci har a kira sallah asuba baka tashi ba, kai baccin ka har a azhar kana nan kana baccin ka. In an taba ka cewa ba an ce in duk wanda Allah ya ɗauke mutum alƙalami ba akan mutum uku. Ka san Ahlus sunna sun fi kowa jayayya saboda sun san sunnonin, sun san hadisan. Saboda haka ya ce maka ai mai bacci ba ya ce ma a tada shi, in ya tashi ko da dare sai ya sallan da bai ba. To sai shi ya dinga zayyana mashi mubahat na abinci, na abin sha, na abin jin daɗi, ya yi gidan da ya fi ƙarfinsa saboda riya a ce ai wane ya kai, ya yi motar da ya fi ƙarfin shi, ai ba ne ka hau motar da kake so in kana da hali. Ya je kamo bashi nan bashi can, sai ya je umara dole ya sa ka. Ba dole ba ne, ba dole ba ne ka je umara don Ramadan. Hasali ma in ka taimaka ma waɗansu da wannan kuɗin ta ma ya fi. Riguna manya-manya halal ne, mu ba ne ka sa riga mai aska gaba da baya ko ma 30 ne, ɗauko zan na bukar katuwa babu irin ta, yanzu ma ba a ma karyawa, haka za ga mutum ya miƙar da ita, ba laifi ba ne. To amma sai ga ya shagaltu da wannan takalma wajen 70 a gida, huluna kuwa 350 kowane rana a shekara akwai hularta. Kaga ya so shagaltuwa da mene? Da mubah. Idan ba a yi sa'a ba to ta nan shaidan zai biya halaka shi. Malamai suna da bayani masu kyau akan wannan abubuwa. In ba a yi sa'a ba sai so mu alfahari da wayannan hulan jiha, ni ai sai yi wata uku ma ban Abin nan ban sa hula iri ɗaya ba wata 3. To me kai dan ka sa hula 90 a cikin wata 3? Wanda ya ce subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah ya fi ka, dan an bashi abin da ya fi abin da ake nema a cikin duniya na kawa da kwalliya, wannan lafazin kacal da yi. To shi sa mu yi hattara da shagaltuwa da abin da aka halatta, wadda idan ba a mai da hankali ba sai mutum ya fada cikin abin da aka haramta. Duk yana cikin tarkuna na shaidan. Idan ka duba koyanin tarkon ya yi su ne da kyau, malamai ne suka gano shi suke mana bayani domin mu kula, mu tsare imaninmu. Ba kuma fa ana cewa ne waɗannan abubuwan haramun ne ba, don akwai masu irin tunanin da kayi magana sai a je a ma sharhinta, sai a ma tafsirinta, a ma tawilinta. Allah bai haramta waɗannan abubuwan da muka ambata ba na manya-manyan gidaje, manya-manyan motoci, manya-manyan riguna, mata ka auri wanda ke so, duk Allah bai haramta ba. Bacci ma ka yi a haramta, amma kada ka bari. Allah ta'ala ce ya qul man harrama zinatallah allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min rizq qul hiya lil ladina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al qiyamah kadhalika nufassilu al ayati liqaumin ya'lamun. Saboda haka ba haramun ba ne waɗannan kawayen gabaki ɗaya na gidaje da motoci da riguna da mata da abubuwa, duk ba haramta ba. Amma kai hattara, kada ka bari mubahi ya sa ka bar abubuwan da yake na dole a kanka ko kuma su shigar da kai abin da zai kai ga haramun. Abu na shida shine na kusan ƙarshe a bayanin da Ibn Qayyim Allah ya mai rahama yayi, wadda shi kuma Muhammad Sa'id al-Qahtani ya kawo a cikin littafinsa Alwala wal Bara, wanda shine mawdu'in bayanin mu a wannan tsangayar. Yace abu na shida, ishgalihi bi fi'l al-mafdul, bi fi'l al-mafdul ala hisab al-fadil. Wannan mafdul da al-fadil akwai bambanci tsakaninsu. In ka ki shagaltuwa da mubah, kamar na yadda muka ambata, daraja daraja yake bi a shi shedan, to sai zo shagaltar da kai da aikata abin da bai kai darajar abin da ya kamata ka aikata ba. Ga misali nan, ana so a sallan azahar farilla ka raka huɗu shine sunna in kana mazauni. In kana matafiyi ka bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ɗauki sauƙin da aka baka. Kai ka ce a mu muna da imani, har raka huɗu za ka yi, to in kai raka huɗu ba wai na ce kai laifi ne ba, ka je ka samu malaman da za su ma bayani, ni ba na ciki. Amma ba ka yi alfadil ba, ka yi almafdulu ne a nan wajen. Wanda ya fi lada a nan tafiyar da kake shine wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi, ba naka ba. Wanda shi ya yi ya fi kowa imani, ya fi kowa tsoron Allah, amma sai ya ce a tafiya a rage biyu na azahar da la'asar da isha'i. To nan ba za ka zo ba ka ce a kai waye waye, a baka da waye waye, kai biyu. To idan kai huɗu ba za mu ce maka sallah ba ta ba, amma ba ka yi wanda ya fi ba, ka yi almafdul. To shaidan yana cikin abin da zai kafa mutane tarko. Ya san ba za ka yi shirka ba, ba za ka yi kafirci ba, za ka yi riya ba, za ka yi bid'a ba, ba za ka yi kaba'iri ba, za ka yi saga'iri ba, ba za ka shiga duk wayi ba. To a cikin wannan mana addinin, to bari ya rage ma lada, ya rage ma lada, sai sa kai abin da ba shi ne ba. Har yanzu akan sallan azhar, idan ka zo za ka yi sallan azhar, an yadda ka yi nafila shine sunna, ka yi huɗu kafin azhar, ka yi biyu bayan azhar, ko kuma ka yi biyu kafin ka yi huɗu baya. Azhar na da sunna na sallah na rati wanda fi kowanne yawa, raka'a shida kenan. To sai shaidan ya ce maka to menene bayan ka yi ma farillan, yanzu ma kana sahun gaba, su wani duk suna bacci, eh wahal da kanka, raka'a biyu ya ishe ka. Shikenan sai ka biyu, sai ka zauna, sai liman ya zo sai a yi sallah, kawai ka je wanka ta yi kara, kawai zai ka fita da masallaci, shikenan an gama. Kaga ba kai abin da ya fi ba. Sharrin shaidan ne. Ko a masallacin ku a ce ana neman fi sabilillahi, liman ya miƙe ya ce jama'a Kun ga masallacin nan ya so mai yoyo, Allah ta'ala ke taimakon mu. Sa'an nan ku ɗin da kuke sallah ku ke ɗaukan ɗawainiyar wannan masallaci. Muna fata za a zaga a nemi fi sabilillah na wannan gyara. Shikenan, kana da kuɗi da yawa, kaga ana zagawa ana ba da kuɗi kaɗan, sefa 10 ko naira 10 ko cd 10 ko dala 10 ko kaza 10. Kai kana da daman ka ba da 1,000, sai ka ce kai raya da su 20 ma ya isa. Kaga ba ka yi abin da fi ba. Ina ranka da wanda suke bayarwa? Kai ai aljanna kake nema. Ka sani ma wanda ya ba da wancan tayi da wata ma bai karya ba, imanin sai sa ba da wannan kuɗi. To yan masu girma, shi ma wannan yana cikin matakan shaiɗan. Abu na ƙarshe shine shaiɗan sai ya hana mutum ya zamanto mai himma wajen al'amari na addini, ya sanya ya zamanto kai kullum tunaninka ba ka yi addini ba ne. Duk yana cikin matakan da ke ɗauka. Insha Allah idan mun sake saduwa a zama na gaba za mu ɗora. Allah ta'ala ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم. أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح